Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Allah shine ubangijinmu, sun mastaqamu, Allah ce kuma suka yi tsayuwan daka akan haka, sun yarda da Allah shine abin bautansu, shine ubangijinsu, shi da su kaɗaita da bauta, sun mastaqamu kuma suka yi tsayuwan daka akan haka. Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku da su sassauko gare su lokacin da za a ɗauran su, sai su ce musu Allah ta kafu wala ta hazanu. Mala'ikun suna zuwa, mala'ika zai ce wani karka ɗaga hankalinka, karka damu, karka ɗaga hankali. Akwai waɗanda rarrashinsu mala'ikun da su yi, su ne ayyatu hannabsu almutuma'inna, su ne allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina. Idan mala'ikun suka zo kan mamacin kafin su cire ransa, da su ce wani karka daga hankali, karka damu, karka firgita, karka razana. Allah ta kafu, kar ku ji tsoro, duk abin da zai faru a lahira da sauki, ba matsala. Na hannu ko Allah ta kafu wala ta hazanu, kar kuma ku yi bakin ciki akan abin da za ku bari a bayanku. Ai mafi tsadan dama abin da za ka yi bayan ka ta yi kyau shine kai ka bi Allah. Ya maganin kenan. Tara musu dukiya ka bar musu ba zai warware musu matsalarsu ba. Ba laifi ka bar ma 'ya'yanka, amma dai kar ka ɗauka kuma wannan shine mafitarsu. Allah ta kafu wala ta hazanu, kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki. Abinda za ku fuskanta in kun mutu ba tsoro, Allah zai amintar da ku. Abinda za ku bari a baya ba zai tozarta ba. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu ne majibantanku, muna tare da ku a rayuwar da kuka yi a duniya, wa fil akhirah, hakanan a lahira muna tare da ku, Ubangiji zai amintar da ku. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Idan kuka mutu duk abin da ranku ke so, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku dai bisharar ku da gidan aljanna wadda dama ake alkawarta muku. Aljanna ce makomar ku, aljanna ce. Tun kan a cire ransa mala'ikan zai ce mishi karka daga hankali, aljanna da ka shiga. Bayanka kuma karka daga hankali, Allah zai kula maka da bayanka. Amin. To haka ne. To haka mutanen banza su ma in sun zo mutuwa da firgici da maganganu na tashin hankali, akwai wadda in mala'ikan ɗaukar rai, mala'ikun suka zo ɗaukar ransa, he sun mai duka kafin su cire ransa. Shine fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Sai an lallasa shi, an mai mugun duka kafin a cire ransa. Akwai da mala'ikan in ya zo cire ran shi zai ce mishi wane, wace irin rayuwa kake? Fi makuntu, a wani a ina kuka kasance, yaya rayuwarka ta zama haka? Zai ce to ai irin ƙasar mu ne, ai irin kaza ne, ai irin kaza ne. Sai su ce mishi alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمين يقول الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها.
To duk dai waɗannan gasunan ɗaukar rai ne iri-iri daban-daban. A cikin suratul Kahfi Allah ya ba da labarin Annabi Musa da Khidir ko? Zance mafi inganci Khidir ma annabi ne. Tafiyar da suka yi da Annabi Musa, kasan sun shiga wata alƙarya, sai suka samu wata katanga ta karye za ta faɗi. Sai Khidir Ya ce da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, mu gyara katangan nan. To kuma sun nemi masauki a garin ba a basu ba. To da suka gyara katangar, sai Khidir ya ce fa gaskiya ya kamata a biya mu. To kuma dama Annabi Musa ya ce ya kamata a biya mu. To dama Khidir kuma ya mishi togaciya, duk abin da ya gani ya yi shiru sai ya mishi bayani. To ya ce tafiyar mu ba za ta ɗore da kai ba. To abun sai yake ma Annabi Musa bayanin abubuwan da ya gani, abubuwan da ya gani wadda ya yi tambaya a kansu. To da ya zo mishi bayani akan wannan katangar, sai ya ce mishi wa ammal jidaru fakana ligulamaini yatimaini fil Madinati.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Ya ce mishi wa ammal jidaru, ita wannan katanga da ta karye muka gyara, fakana ligulamaini yatimaini fil Madinati, waton katanga ce ta wasu marayu guda biyu a cikin wannan garin. Wani bawan Allah ne, mutumin kirki, yana da waɗannan yaransa guda biyu ƙanana ba su balaga ba. Sai jinyan ajali ya same shi. Yana da dukiya, sai ya yi tunanin idan ya ɗauki dukiyar nan ya ba ma yaran nan, to lalacewa za ta yi. Ya yi gudun kar ya danka a hannun wani ya zama an shiga haƙƙinsu, sai ya tone ƙasan katangar gidansa, sai ya bisne dukiyan, sai ya roki Allah ya nusar da yaran nan bayan sun mallaki hankalinsu inda ya ajiye musu dukiyarsa. Sai ce wa ammal jidaru fakana ligulamaini yatimaini fil Madinati, wannan katangan ta waɗansu marayu ne guda biyu a cikin wannan birni da muka shigo. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙasar katangan akwai dukiyarsu, taskarsu da uban mahaifinsu ya ajiye musu a ƙasanta. Wa kana abuhuma saliha, babansu salihi ne. Fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakrija kanzahuma. To Ubangijinka kuma yana nufin idan yaran nan suka girma, suka balaga, suka mallaki hankalinsu, to Allah sai ya tsinkayar da su kan inda dukiyarsu take, sai su kwashe dukiyarsu. To yanzu da katangan ta karye, shine Allah sai ya umurce mu mu gyara ta, saboda in katangar ta faɗi za a yi warwasan dukiyarsu. Wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri. Kamar wani ne ya tambaye shi ya ce to Allah, yaran nan me suka yi aka musu wannan gata? Jama'a ne kun fahimta? Wato yara ne marayu guda biyu, aka bisne musu dukiyarsu a ƙasar katangan gidansu. Katangar yau da gobe ya ci ƙarfinta za ta faɗi. Allah sai ya turo Annabi Musa da Khidir su gyara katangar. Ba fa malamai aka turo ba, ba fa ustazai ba, ba fa mutanen anguwa ba. Annabi Musa ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusuli, aka ce su gyara wannan katangan. To yara ne kuma ba balagaggu ba, alƙalami bai fara aiki a kansu ba, balle a ce wani bauta suka yi ma Allah har suka samu wannan matsayin. Kamar wani ne ya tambayi Allah ce to yaran nan me suka yi ne? Allah ya ce wa kana abuhuma saliha, Allah ce babansu mutumin kirki ne. Kun ji abin da suka ribata? Wa kana abuhuma saliha. To in kana so bayan ka ya ɗore, ka yi ƙoƙari ka tashi ka yi nagarta, Allah zai kula maka da bayanka. Jama'a mun fahimta? To Allah ya ce ya bani adama in ma ya atiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati famanittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah bayan kira da manzannin Allah suka yi, to fala khawfun alaihim, waɗannan mutane wadda suka yi imani, suka kuma yi takawa, suka ji tsoron Allah, suka kuma kiyaye dokokin Allah, suka kuma kyautata ayyukansu, fala khawfun alaihim, ba tsoro a kansu da fargaba na abin da za su taras a lahira, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin cikin abin da za su bari a baya ba. Allah ya sa muna cikin su. Allah ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce ma Allah suka kuma ƙaryata ayoyinmu, in ji Allah. Sun kafirce, ba su yi imani ba, ba su yi imani ba. Duk wanda bai yi imani da manzon Allah ba, ba shi ba aljanna har abada. Jama'a mun fahimta? Shine wa amanu bima nuzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka yi imani da shi sharaɗi ne, imanin banza ne har sai ka yi imani da Annabi Muhammadu. Farin jakada salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wa kazzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai akan waɗannan ayoyi, suka ƙi karɓansu, suka juya musu baya. Ula'ika ashabun nar, Allah ce to waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, Allah ce kuma za su tabbata a ciki. Jama'a mun fahimta? Duk addinin da ka bi a duniya in ba musulunci kai ba, wallahi ba za ka tsira ba har abada, kuma ba za ka fita a wuta ba har abada, har abada. To sai Allah ya ce
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Muna da sauran lokaci
أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
nawa? A zai kai mu. So lokacin da ya rage mana ba zai ba mu dama mu fassara waɗannan ayoyi ba, saboda haka za mu kwana a nan sai wani sati in Allah ya kai mu mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Amin.